Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 27 na marubuciya Rahma Kabir. Sakina jiki a sanye ta fito daga kicin tana cewa, "Anti, wai faɗa musu kika yi ina nan? Wallahi da baki faɗa musu ba na san gobe za su zo su tafi da ni." Sakina hankali ya tashi sosai a kan rashin sanin inda kika je, don haka ya sa na faɗa. Na faɗa kina nan don hankalin kowa ya kwanta, amma fa ki sani babu wanda ya isa ya raba ki da gidan nan face da amincewarki. Ina nan ina jiran duk wanda zai zo, ke ma kin san daidai nake da kowa. Murmushi Sakina ta yi tana cewa har na ji sanyi. Goben Allah ya kai mu ki shirya za ki fita tare da Ra'isa ta kai ki salon a saka miki relaxer ki gyara kanki. Daga can kuma za ku je gidan mai gyaran jiki ta fara gyara ki. Ba za ki dawo ba sai nan da kwana 5 domin gyara na musamman za ta yi miki. Ra'isa za ta dawo gida an gama za ta zo ta ɗauke ki ku dawo. Kin ga babu wanda zai zo ya same ki. Balle su matsa ki koma. Sannan zan riƙa kira mai gyaran jikin muna waya da ke ina sanar da ke duk halin da ake ciki. Sosai Sakina ta ji daɗin maganar ta ta shiga zuba mata godiya. Sakina, dole ne miki komai idan kankaro miki mutuncin ki a gurin Hamid. Jalila ta faɗa tana ‘yar dariya. Murmushi Sakina ta yi don ba ƙaramin farin ciki take da kasancewarta a gidan Anti Jalila ba. A can Kaduna kuwa Hamid yana zaune a cikin ofis ɗin shi na motoci sai ga Habib ya shigo ya miƙa masa hannu suka gaisa ya ce cikin zolaya. Abokina, na san in na ji kira a gurinka to ta samu. Da fatan labari mai daɗi za ka bani, ya uwar gida da amarya. Habib ya faɗa cike da murmushi a fuskarsa ya samu guri ya zauna. Hamid ya sauƙi ajiyar zuciya yana cewa, Habib, ba za ka gane ba, wallahi ina cikin damuwa, musamman ma akan rashin sanin inda Sakina take a yanzu. Ban gane me kake nufi ba, kamar yaya baka san inda Sakina take ba? Ban faɗa maka abin da ya faru ba ne, amma ta ranar da aka sallame ni a asibiti da muka koma gida, na tadda Sakina ta haɗa kayanta ta bar gidana, kuma abin damuwar har yau babu wanda ya san inda ta je. Allah sarki Sakina baiwar Allah. Wallahi Hamid na san ƙuriya ƙurinta ne kai, dama ina ji maka a zo wannan gabar. Kaga ta barka da amarya, ku ci soyayya yadda kuke so. Wani irin kallo ya mai ya ce wani irin soyayya kuma banda rashin hankali da yarinyar nan take zuba mini. Gidana ya fice hayyacinsa saboda ƙazantarta ta ƙi gyarawa, wai dole sai dai na ɗaukar mata masu aiki, ita ba za ta iya ba. Na Hamid ya shiga koro masa matsalolin Madina har kawo yau da ta ƙullawa Hajiya sharri ya ƙara da cewa wallahi ban taɓa zaton haka daga yarinyar nan ba. Kwata-kwata aure wata ɗaya da kwanaki amma na susuce duk ta fice mini a rai. Ganin yadda kake yaban Kausar da iya mu'amalarta shi ne ya ƙara kwaɗaita mana aurenta, ashe ba halinsu ɗaya ba. Gaskiya kam Kausar ɗita tana da tarbiyya da sanin ya kamata, kuma tun farko Hamid baka ga gidan auren nan za ka yi. Da ka gaya min gidan auren nan za ka yi, sai da na gaya maka gashi gashi amma ka ƙi, ko da ke Allah ne ya jarabce ka. Ka kasa yi wa Sakina adalci, san Madina ya rufe maka ido baka ji baka gani. Kallon shi ya ce wallahi abokina ni ma na san na yi kuskure amma ko ma me da laifin Sakina. Laifinta na me? Matar da bata hana ka ƙarin aure ba, bata ɗaga maka hankali ba, ta yi haƙuri da duk wulaƙancinka, ka kasa daidaita adalci a tsakaninta da Madina. Nunawa fa kai Madina ta fi ta sau dubu, matar da kuka shafe shekaru 10 amma lokaci guda kake ganin bakinta. To kar ma ka ce laifinta ne ba ruwanta don ba ta yi maka wani mugun abu ba. Hasali ma kai ne ka zalunce ta, shi yasa Allah ya saka mata tun ba a yi nisa ba. Duk abin da ya faru laifin son zuciyarka ne, idan kuma za ka gyara wannan kai ka so. Ya za ka ce haka? Kai da na kira ka ka bani haƙuri da kuma shawara. To me kake so na faɗa maka bayan lokacin baya ina ta nuna maka ka yi adalci idon ka ya rufe.
Sakinar dai da kake kushewa ita ce matar rufin asirinka ko ka ƙi ko ka so. To yanzu Habib ya zan yi? Har yanzu ba a san inda ta je ba. Ni na san insha Allah tana cikin natsuwa, ta je ta huta ne da matsalar ka da ka ƙunsa mata. Hamid zai yi magana wayarsa ta yi ƙara, sai ya ga yaya Hamza ne. Da sauri ya ɗaga suka gaisa, kana Hamza ya tabbatar masa da an samu labarin Sakina tana Kano. Da haka gobe za su je su ɗauko ta. A zabure miƙe yana cewa alhamdulillah, ai ina ganin ni ma zan shiryo mu tafi tare ba ta haƙuri ta dawo. Ya ce to Allah ya kai mu gobe da wuri za mu fita don mu je mu dawo a ranar. Daga haka suka yi sallama, Hamid ya koma ya zauna yana dariyar farin ciki. Ya ce Habib, an ga Sakina, ashe tana Kano gidan yayarsu Jalila. Dama na ce maka tana nan cikin kwanciyar hankali, don haka sai ka sauke duk wani girman kai ka ba ta haƙuri, ka dawo ku gyara gidanku, ka kuma tabbatar da adalci a tsakaninsu. Insha Allah zan gyara domin a ɗan kwanakin nan na tabbatar Sakina tana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Baka ga har harama ne ba saboda bana samun cin abinci mai kyau irin nata. Kullum a restaurant nake cin abinci. Haba angon Madina, ina ka bar girkin amarya? Wani irin harara ya min ya ce kai dalla, ana maganar girkin arziki kana kawo nata? Ai wallahi ko a mafarki bana fatan na kuma cin girkin Madina. Insha Allah in dai Sakina ta dawo ko dole Madina ta je makarantar koyon girki dan ba zan taɓa yarda da girkin masu aiki ba. Hamid kenan, a dai ƙyale adalci, kar kuma yanzu ka juya wa Madina baya ka kuma ka koma gurin uwar gida dan na san halinka. Insha Allah ba zan kuma aikata kuskuren baya ba, ya ce to Allah ya sa, Hamid ya faɗa. Ya ce amin, kana suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu. Hamid ya koma gida bayan sallar isha, ɗakin Madina ya wuce ciki wuce domin ya yi alkawarin gyara alaƙar su kafin dawowar Sakina, don ya ɗauki niyyar kamanta adalci a tsakaninsu. Madina tana kwance a kan gado, abin duniya ya ishe ta, ga ɗaki kaca-kaca. Ga jirgin kayan wanki da ta aje a gefe ba ta kwashe ba. Hamidu yana tura ƙofa tsamin ɗakin ya fara yi masa sallama, haka ya daure ya shiga da sallama. Cikin sauri Madina ta tashi ta zauna tana dubansa. Ya sakar mata murmushi yana cewa, da girman kujerar ki gimbiya Madina, to na kawo kaina mu shirya. Madina sai hawaye don farin ciki gaba ɗaya ta bayar, aikin malam ne ya fara kama Hamid tun daga shi ba a je ko ina ba ya kawo kanshi. Sai ta shagwabe fuska ta soma cewa bayan ka daina sona. Ta ya zan daina son ki Madina Hamid, kawai dai ke ɗin ce ba kya jin magana ta, yanzu ji ɗakin ki yadda ya koma kamar ba amaryar wata guda da kwanaki ba. Madina ta juya tana kallon ɗakin, ita kanta ta san ta hargitsa shi don akwai akwati biyu da ta sauke su tana ɗiban kayan ciki ta aje a gefen gado, bata ma rufe ba balle ta mayar da su mazauninsu. Cikin shagwaɓa take cewa to ai na ce maka ni ban yi aikin gida ba amma baka yarda ba, ni dai don Allah ka samar mini 'yar aiki. Ya zan yi da ke? Dole na samar miki domin ba zan jure ganin gidana a hargitse ba. Sai ki nemo mai kirki amma fa banda girki don wallahi dole ki je ki koyi girki ki riƙa yi mana. Wata shewa ta ta kalle shi ta ce wayyo daɗina, da gaske ka yarda za ka ɗaukar mini 'yar aiki? Da wasa zan yi miki zancen ne? Ya tambaya. Sai dai ban yarda wata ƙazama ta gyara mini ɗaki ba, ta dai tsaya iya sashin ki da kuma falo da kicin. Na gode farin masoyi, Allah ya saka da alkhairi. Madina ta faɗa tana isa gare shi ta rungume shi, sai dai tsamin da ya ji a jikinta ya sa shi saurin ture ta yana cewa ina ganin ƙila sai an nemi mai yi miki wanka ko? Madina, kin ji yadda jikinki yake hamami? Anya kina wanka mai kyau kuwa? Ga sumarki da ya hargitse, ke baki kitso ba kuma baki gyara ba. Kai Habib, Kai Hamid, Allah na yi wanka tun safe, ina ga kaina yake tsami don tun biki yake a haka. To Allah ya kyauta da amarya, kin ci sunanki kan ƙazamar amarya, wannan kuwa kyautar girmamawa Shi ya rage kawai ba a baki ba, ya faɗa yana ‘yar dariya. Murguɗa masa baki tai tana cewa Allah ni ba ƙazama ba ce, kawai dai ni na ce maka ban iya kula da gida ba kuma a hankali zan koya. Ai har kanki baki iya kula da shi ba balle gidan, ni bari na je na yi wanka ina zuwa. To in ka fito za mu je mu ci abinci a waje. Ya zan yi da ke, dole mu fita tunda gidan a hargitse yake, ni duk ƙyanƙyami ma ya cika ni. Ya faɗa yana ficewa da rara ta bi bayansa tana jan guntun tsaki. Da sannu zan yi maganin ka domin yanzu ne na kama hanyar da ta dace da ni. Sai ta shiga kawar da kayan ɗakin tana mayar da abubuwan da suke ba a mahallinsu ba. Washegari da wuri Hamid ya bar gida ya ce aiki zai fita, bai faɗa mata inda za shi ba. Har mota ta raka shi don jiya da ya sun raye daren, amma fa sai da Hamid ya tilasta ta yi wanka ta wanke baki don wallahi ji ya yi ba zai iya kusantar ta ba sai ta gyara jikinta. Bayan ya wuce ta koma cikin gida ta shiga kiran mominta, ko da ta ɗaga sai ta ce ta turo mata Ladi mai aikinta ta zo gidanta ta gyara mata shi, za ta bar shi a buɗe kafin ta dawo aiki har girki ta yi mata mai daɗi. Momi ta ce za ta turo ta, nan Madina ta ba ta labarin sauyawar Hamid. Ba ƙaramin daɗi da ma ta ji ba ta ce insha Allah magani ya fara aiki. Madina dai dariya ta yi don ta san maganin matar nan da Momi ta sa a yi bai yi aiki ba sai na malamin da suka je da maman Murja. Ta ce ta samar mata 'yar aiki don ya ce ya amince. Momi ta ce tunda masu aikinta mutum biyu ne kawai Ladi za ta zo ta ci gaba da aikin a nan sai su yi mata biya mai kyau. Amma ya ce baya son fa mai kwana. Ta ce ai ba damuwa. Madina in ta gama miki aiki sai ta dawo nan ta kwana tunda dama a nan take zama. Cewar Momi. Madina ta yi mata godiya kana suka yi sallama. Madina bayan ta yi shirin aiki gidan Maman Murja ta tafi suka yi magana. Sosai Maman Murja ta ƙara koɗa aikin malam ta ce a yi haka aikinsa yake. Nan da nan ta ce mata in ta dawo za ta shigo. Haka suka rabu ta tafi wajen aiki. A Kano kuwa da wuri Sakina suka bar gidan da kayanta kala biyar a cikin ƙaramin jaka. Salon Raisa ta fara kai ta nan fa aka shiga gyaran kan Sakina tana jin abin sabo a gare ta. A nan ne ta ji wasu mata suna maganar kyan maganin bojuwa. Nan Sakina ta saka musu baki domin ta ji irin kayan da ake kawowa na gyaran jiki babu abin da babu. Ai ni ma na gwada kayanta kuma na ji sauyi sosai a jikina tun kafin mai gida ya shaida, ya kamata ke ma ki gwada. Nan fa suka ci gaba da tattaunawa har aka gama mata gyara. Raisa ta sallami mai salon suka yi wa matan nan sallama suka tafi gidan mai gyaran jiki. Suna isa Raisa ta bar ta nan ta wuce makaranta. Wajen ƙarfe 11 motar Sami ta sauka a ƙofar gidan Anti Jalila don da motarsa suka yi tafiyar shi da Yaya Ali a gaba sai Umma da Hamza a baya. Suka sauka suka shiga buga gate, mai gadi ya buɗe musu, dama tuni Jalila ta sanar da shi da za su yi baƙi. Ya shiga gaishe su, Umma ce ta yi gaba domin ta fara sanar da Jalila sun zo. Sai ta same ta a falo cikin shiga ta alfarma, tana ganin Umma ta miƙe ta ce lale mutanen Kaduna, sannunku da zuwa. Na sauran tawagar naku don na san ba za ki zo ki kaɗai ba. Umma dariya ta yi tana cewa na shigo in fara sanar da ke tukunna kafin su shigo da har da mijinta muka zo. Eh lallai abin abu babba ne, to ki ce musu su shigo. Jalila ta faɗa tana komawa ɗaki ta saka babban gyale ta fito, su ma a lokacin suka shigo duk suka zauna aka fara gaishe-gaishe. Daga bisani Ali ya ce, kin kyauta Jalila da abin da kika yi mana, baba ya ce za ki zo ki same shi. Murmushi dai tana cewa ai abin da kuka kasa yi ne na muku, don haka ba ni da laifin komai, mutuncin yarinya na kankaro mata. To ina Sakinar? Cewar Hamza. Hamid kam ya baza ido ya ga ta ina za ta fito, shi duk ya ƙosa ya maganta. Bai taɓa zato wai dama yana son Sakina har haka ba, sai yanzu.
Maganar Jalila ce ta dawo da shi hayyacinsa tana cewa Sakina ba ta nan tunda ta ji kun ce za ku zo, ta ce wallahi ba za ta bi ku ba don ba ta shirya komawa gidan Hamid ba, shi ne ta tafi gidan wata aminiya ta ta ɓuya. Wannan ai zancen banza ne, ai ko dole ki fito da ita don ba za mu bar garin nan ba sai tare da ita, cewar Ali. Umma ta ce cikin ɓacin rai, haba yaya Jalila, ya za ki biye mata, ai da baki bar ta ta tafi ba. Sakina ba fa yarinya ba ce, ku ƙyale ta ta yanke wa kanta hukuncin da ta ga ya dace da ita. Ita kaɗai ta san gashin kumar da take ƙunsa a gidanta, don haka ku bar ta ta yi abin da ya dace a kanta. Na tabbatar har yanzu ba ta gama wucewa ba ne shi yasa, kuma ni ma ina ta ba ta baki har ta sako ta amince ta koma gidanta. Don Allah da son ma'aikin Allah ki kira. Don Allah da son ma'aikin Allah ki kira ta ta dawo na ba ta haƙuri. Wallahi Hamid ɗin da ta sani a baya ba shi ne a yanzu ba. Na yi mata alƙawarin sauyawa, cewar Hamid cikin damuwa. Wani irin kallo Anti Jalila ta yi mai sannan ta ce bari na kira ku ji. Nan ta kira ƙawarta, dama kuma sun gama da komai ɗazun. Da ta ɗaga ta ce ta haɗa ta da Sakina. Sai matar ta miƙa mata. Jalila ta ce, Sakina, ga su fa sun zo tafiya da ke, da Allah ki yi haƙuri ki yarda ki koma ɗakinki. Yaya Jalila, ki faɗa musu, wallahi ba zan koma gidan Hamid yau ba, don zuciyata ba ta gama warkewa daga baƙin cikin da ya ƙunsa mini ba. Shi yasa na zaɓi zuwa gidanki don hankalina ya kwanta, tunda ko na je gida mayar da ni za su yi, ya ci gaba da ƙunsa mini baƙin ciki. Kuma ai da bakinsa ya ce na tafi gida, sai ya neme ni inda yiwuwar ya ci gaba da zama da ni. Wuf Hamid ya amshe wayar daga hannun Jalila da ta saka handsfree suna jin maganganun Sakina ya shiga magana cikin damuwa. Wallahi Sakina na sauya, kuma a ranar da muka dawo daga asibiti na yi niyyar na ce kar ki tafi gida mu yi sulhu, amma sai na tadda kin tafi. Don Allah ki dawo mu tafi, yaranmu da ni muna buƙatar ki. Hamid kenan, abin da Sakina ta iya faɗa kenan ta kashe wayar. Hawaye ta ce yana bin kuncinta wanda bata tantance na farin ciki ba ne ko akasinsa. Hamid jiki ba ƙwari ya koma ya zauna ya ma kasa magana. Su ma shiru suka yi suna tunanin zuci. Jalila ta miƙe ta shiga falo ta fito musu da abinci don Sakina ta girka, sai Ra'isa ta taya ta. Da ta gama ta zuba wa Umma ta kama hannunta suka koma ɗakinta. Hamid kamshin abincin da ya ji ma ya tabbatar Sakina ce ta girka. Hamza da Yaya Ali suka buɗe ciki suka kwashi girki. Hamid kan bai iya ci sosai ba saboda damuwa. Jalila bayan Umma ta kammala cin abincin ta kora wa Umma bayanin komai, ta ce kuma nan da sati ɗaya insha Allah Sakina za ta dawo. Duk ta faɗa mata filan ɗinsa a kan su ɗan bawa Hamid wahala yadda gaba ba zai sake sha'awar ya ce ta je gida ba ko ya ci gaba da yi mata wulaƙanci. Umma ta gamsu sosai don ita ma ba za ta mance marin da Hamid ya yi wa Sakina a gabansu ba. Ya dace ya karɓi hukunci ya san muhimmancinta. Don haka bayan sun fito ta ce wa su Yaya Ali ya kamata su juya don ba da shirin kwana suka zo ba. Hamid ya ce shi ba zai koma ba sai da Sakina, don haka har tasha ya kai su ya ɗaukar musu drop ya biya kuɗin mota ya juya cikin gari. A hanya Ali yake cewa ai gwara Sakina ta wahalar da shi ya san muhimmancinta. Umma ta yi murmushi sai ta ba su labarin yadda suka yi da Jalila. Duk suka amince suka ce gwara a gwara kan shi kawai. Dan ba zai sake yi mata riƙon sakainar kashin da yake mata a baya ba. Hamid kamar wani supermarket ya je ya siyi ƙananan kayan riga da wando kala uku da kuma sauran kayan buƙatarsa ciki har da turare da mai. Tafiya ce da ba shiri don bai yi tsammanin kwana ba, amma tun da abu ya zo a haka dole ne ya yi shiri don yana so ƙafarsa ƙafar Sakina. Daga nan ya wuce wani hotel mai kyau ya kama ɗaki sai da ya samu natsuwa kana ya kira Hajiya ya mata bayanin komai ya ce ta sanar da Alhaji. Hajiya ta ja guntun tsaki ta ce da alama Hamid so kake ka zama shanyayye, gaba ɗaya ka zama sususu sai ka ce wani mara mafaɗi tun.
Tunda an san ga inda take kuma ka je ta ce ba za ta dawo ba, to ba sai ka rabu da ita ba, in ta gaji za ta dawo don kanta. Wannan ai ba ta ƙofar ta raina ka ne. Hajiya, ni ne fa na mata laifi, don haka yana da kyau na gyara kuskure na. Ni dai ina so ki mana fatan alkhairi, duk yadda ake ciki zan sanar da ke, ki gaida Abba. Ta ce to shi kenan, tunda haka ka zaɓar wa kanka, Allah ya kyauta, sai an jima, cewar Hajiya cike da takaici. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.